Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, kashi na 44, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Ganin da gaske Mushfik yake yi sai ta amsa a tambayar da ya mata, yasa Ayan ya haɗe rai tare da gyaran murya. A take suka nutsu, nuna musu hanya da sauri suka miƙe suka fice har suna cin tuntuɓe. Sun yi nisa ya ce, "Islam." Wata irin faɗuwar gaba gaban ta yi, ta zaro idanuwa tare da juyowa. Cikin ruwan murya ta ce, "Na'am." Dawowa ta gaban shi, miƙewa tsaye yana gyara rigar shi. Hakan ya sa ta ɗan tsaya daga nesa. Bata kula ba ya riƙe mata kunne tare da murɗewa. Ƙara ta sake tare da dafiya hannuwan shi, cikin rawar murya ta ce, "Na tuba ya, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Mushfik bai ce komai ba, duk da ya san duk wurin ba mai iya karɓar ta ya zauna lafiya sai shi. Cikin kausasa murya ya ce, "Yaushe na zama sa'anki? Ni abokin wasan ki ne?" Girgiza kai take, idanuwan har sun fara zubar da hawaye saboda azabar da take ji, kamar zai tsinka mata kunne. "A'a, dan Allah ka yi haƙuri, na rantse na daina." Ya ce, "Daga ran da na sake jin ko da wasa kin zagi matata, sai na fasa miki baki wallahi, mara kunya kawai. Wuce ki bani wuri." Da sauri ta wuce tana hawaye. Mushfik dariya ya saka ya ce, "Shegen kaya, Allah ya shirya ka Ayan, saboda kana buƙatar shirya wallahi." Gaba ya bai kula shi ba. A can kuwa da ƙyar Bili ta rarrashi Islam ta faɗa mata abin da ya faru. Zagin da ta yi wa Zahira ya sa ya murɗa mata kunne. Har kunnen ta gashi ne ya kusa tsinkewa. Nan inna ni ta dinga faɗa, zagi kwando kwando ta dinga saukewa Zahira. Ta ce in yayi sai ya zo ita ya murɗe mata kunne ya cire kamar yadda ya so ya wa jikarta saboda waccan matar tashi. Da farko Bili ta jawo shi har ƙasar ranta, sai dai faɗan da innani take yi ba ƙaramin dariya ya bata ba, da har Islam sai da ta share hawayenta, ita ma ta ci gaba da dariya. Washe gari tun bayan breakfast gida ya fara yashewa. A hankali mutane na tafiya har ya saura mutanen gida kawai. Kamar ba gidan ba ne ya cika da hayaniya kwanaki biyun nan. Ayan bai tafi ba saboda rigimar da Zahira ke ta yi. Banza ya ba ajiyar ta ya tare ɓangaren innani. Abin shi ya wuce bayan ya ba Mushfik umarnin kai Bilkisu shopping ya siya mata duk wani abin da take so. Ya so ya tura mushi kuɗi amma Mushfik ya ƙi. Tsawar masifa a gaba Ummi ta sa Adil suka tafi. Duk yanda ya so ƙara kwanaki ta ƙi. Haka ya bi umarninta kawai saboda umarnin babba ya ce mushi ya nuna kamar bai damu da abubuwan da take mushi ba. Suna shawara yadda za su yi da ita ne zuwa ɗan wani lokacin. Bilkisu ma ta nuna mishi bin umarnin mahaifiyar shi shine daidai. Ga waya za su yi waya ai. Sai da ya sa ta ce mishi alkawarin kasancewa da waya koyaushe, kar ya kira ba ta ɗaga ba kafin ya wuce ta raka shi da addu'a. Wuraren ƙarfe 12 Mushfik ya shigo a kwance kan tirisita ya samu Ayan. Kwance kan shi a hannun kujerar yayin da kafafuwan shi har sun bar kujerar saboda tsawon shi. Sanye yake da tirikwata da armless ɗin t-shirt. Gashin kanshi sai sheki yake zubawa. Kamshin shi duk ya cika falon, wayar shi yake danna nitse. Bai ankara bai ji an fuske wayar. Ko bai ɗago kai ba ya san waye. Ba mai mushi wannan iskancin sai Mushfik. Da Ayola ne tabbas zai ce Shahid ne. Bai ɗago ba ya maido da kafafuwan cikin kujerar ya ɗan dunkule yanda wanda ke daga nesa ta bayan kujerar ba lallai ya gan shi ba. Zama Mushfik ya kamar ba shi ya ƙwace wayar ba. Ya ma kamar bai ga mutum a falon ba. Daga ɗakin innani ta fito hannunta riƙe da robar ruwa. Baya baya take tana dariya saboda binta da Islam ke yi. Wai ai ruwan da ya saura mai sanyi a ɓangaren kenan, kuma ita ma tana so ba za ta iya zuwa wani ɓangaren ɗaukar ruwa ba. Tana fa kallon falon saboda sanin ɗazu yana nan, ganin Mushfik ne kaɗai ya sa ta maido kanta kan Islam, shi har ta iso kusa da shi. Tana shirin ƙwace ruwan ihu ta sa tare da juyawa, ai sai ta tafi luhu ruwan hannunta ya fallasa gabaki ɗaya sai jikin Ayan. Gabaki ɗayanta da kyar ta samu ta dafe kujerar wanda ya hana ta faɗuwa. Ai tana kai idanuwanta kan kujerar. Da matuƙar hanzari Mushfik ya miƙe tsaye. Ina ni da fitowar ta daga kicin ɗin take nan ta kame a wurin yayin da Islam ke tsaye ta ma cak kamar hoto. A ruɗe cikin ruwan murya ta duka kan shi tare da ɗora tafin hannunta saman tattausan suman kanshi. Zuwa fuskar shi ta fara goge duk inda ruwan ya taɓa. Tana furta, "Ya haƙuri dan Allah, ka yi haƙuri please."
Ba da gangan na yi ba. Hannunta da ke saka shi jin kamar tana watsa mishi ruwa masu matuƙar sanyi fiye da wanda ta watsa mishi ya riƙe cike da tsantsar kasala da ta saukar mishi. A take ya ware idanuwan shi da ke limshe kanta. Murmushi ne ya so su bace mishi ganin yadda take ta zazzare idanuwa. Sun yi wani rauro sai sheki suke yi don kwallar ciki da suke zubowa. A ran shi ya murmusa tare da haɗe rai a fili cikin saka nazari idanuwan shi cikin nata. Kafin ya yarda da hannun nata tare da miƙewa zaune, bai kula ta ba, bai kuma kalli kowa ba. Ya je gefen Mushfik ya ɗauki wayar shi ya fice daga falon. Da kallo suka bi shi ya fice kafin Mushfik ya sauke gauran numfashi. Da farko har ya hango rankwashin da Ayan zai sauke mata ko murɗe mata kunne da zai yi. Sai dai ga mamakin shi gani ya ko kwakwaran kallo bata ishe shi ba. Alajabi ne ya fara, anya wannan Ayan ne kuwa, wannan sarkin zuciya da zafi? Taɓe baki ya tare da kai kallon shi kan Bilkisu. A yadda ya fita ya bar ta haka take, tafin hannuwanta da take ji kamar har lokacin gashin shi take karkadewa har da ƙwallon idanuwanta na zuba. In ta kalli ƙwarar idanuwan shi har wani rawa zuciyar take yi kamar za ta faɗo, kamar ta yi kuka, kamar ta kalli wannan senior ɗin nata na can baya, kamar a gare shi kaɗai za ta iya samun rarrashin da take nema a shekara da shekaru. Kafin Mushfik ya yi magana, Islam ta zagayo ta kama hannunta da har lokacin bai daina rawa ba. Ta ce, "Shikenan Bili, ya wuce fa, ba abin da zai miki." Ina ce ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Ya ma in ya isa, jairin yaro, ji yanda ya sa duk muka daskare." Mai da faɗanta kan Islam ta ce, "Duk laifinki ne, uwar 'yan neman magana, uwar rawar kai. Ban san ziyar da yana ki tafiya gidanku ba, ya ajiye ki gidana." Turo baki Islam ta za ta yi magana, Mushfik ya ce, "Ya isa haka, ai da gaskiyar Inani kun ma ci sa'ar Ayan ɗin yau. A Ayan ɗin shi yake baya cikin zafin shi. Ai wallahi da sai kanku ya kusa fashewa saboda rankwashi, da sai kun yi bayani." Miƙewa Bilkisu ce tsaye ba tare da ta kula kowa ba, ta nufi ɓangaren Innani za ta shiga ɗaki. Islam ce ta bi bayan ta. Kafin su shiga Mushfik ya ce, "Ku shirya, bayan sallah azahar za mu fita." Da sauri Islam ta jiyo, "Yayi na Allah ne shan askirim." Ta ƙarasa da murmushi sosai na jin daɗi. Innani ta ce, "Mai bakin sha zumamu, fitar ba taki bace to." Turo baki ta yi tare da harare Innani ta ce, "Ko me zaki sai dai ki, in har Bili na gidan nan ni ma zama daram." Da gudu ta shige ɗakin tana kwasar dariya saboda biyo ta da Innani ta yi. Murmushi Mushfik ya saki ya koma ya zauna yana gaishe ta. Bayan sallah azahar ya ɗauke suka fita babban shopping mall ya kai su, inda ya nuna Bili shi matsayin yayinta yake, ba kunya bare fulako tsakanin su, ta ɗibi duk wani abin da take so. Islam da kamar da ita ake magana ta tarab ta ce, "Karka wanda mu kai kam, za mu yi duk abin da ya dace." Harara ya watsa mata, ta kuwa Bili suka wuce suna murmushi. Ba ƙaramin kyau Bili ta ba cikin doguwar rigar da Islam ta bata peach color wacce ta ji stone ta zagaye garan mayafi a kanta, sosai ta kyau. Akwati Islam ta fara zaɓar mata guda uku da kit kafin suka fara zaɓar kayan sawa. Ita Islam sanin tana son dogayen riguna na Turkish kamar yadda ta faɗa a labarin ta yasa ta fara jirar mata haɗaɗɗun Turkish jeans da kuma riguna da half gown da riga da siket, yawancinsu daga kamfani ɗin YSL ko LB take ɗauko mata. Surutu take zubawa ita kaɗai ba tare da ta juya ga Bilkis da ke bayanta ba. Jin shirin ya yawa ko Ummu da take ce mata babu yasa ta dakata tare da juyowa. Sai take hannunta dafa da wani green ɗin T-shirt mai tsayi ga kuma mayafinta, idanuwanta kan rigar yayin da hawa yake gangarowa saman kumatunta. Da sauri Islam ta dawo baya tare da dafa hannuwanta cikin sanyin jiki ta ce, "Haba Bili, me yasa ne kike son zama mara jin magana? Ko kin manta Abi ya ce ba a son kuka duk sanda kika tuna su? Ko kin fi son a dinga watsa musu tafasasshen hawayenki a jikinsu saɓanin addu'o'inki?" Da sauri ta girgiza kai tana share hawayen fuskarta. Islam ta ce, "Dan Allah karki sake musu kuka Bili, in kin tuna su addu'a zaki yi. Da zarar kin yi musu addu'a za su samu rabauta. Duk wani mai rai fa in dai ya mutu to addu'a yake buƙata ga makusancinsa. Ki kalla gashi na yana ta zaɓin ra'ayinki, ko za ki kusan sumar da yayanmu idan ya zo." Ta ƙara shi tana kanne mata ido.
Murmushi mai sauti Bili ta saki kafin ta ce, "Na gode, Islam." Daga nan a tare suka dinga zaɓar kayayyakin, wato Islam bata huta ba sai da ta tabbatar akwatin da ta kwasa sun cika tab da kaya. Da suka je wurin cosmetic da ya kasance bayan ɗaukan Inas waya da takalma, ruwan ido Islam ta fara yi yayin da Bili idanuwan ta ke kafa guri guda. Wani turare ne ta sani tun da can na kamfani ɗin da take so. Ta yi mai ta turaren ba kaɗan ba. Bayan rasuwar iyayenta kuwa, ina ta ga turarrukan da har za ta samu mai tsadar wannan? Ita ba za ta iya cewa ta fi son jin komai na kamfanin da take so na turaren. Hannu ta miƙa da niyyar ɗaukowa daidai lokacin da shi ma ya sa hannu don ɗauka. Shi ya fara ɗora hannun shi kafin nata. Da sauri ta zare hannunta jin yadda zuciyarta ta yi mummunar bugawa. Gabanta na faɗuwa. Kwaɓe fuska ta tare da ɗan taɓe baki ganin ya ɗauke. Juyowa ta yi don ganin waye wannan. Duk da ta san mutum ɗaya ne kawai duniya take jin haka a kan shi. Har sai idanuwanta suka faɗa cikin nashi. Turaren riƙe a hannun shi ya zuba mata idanuwa yana kallo. Bata san wani irin magnet da yake riƙe idanuwan nata da nashi ba. Har ta kasa kawar da nata na kusan sakan 50. A fuske ta zare idanuwanta, ba za ta iya ci gaba da kallon nashi ba. Zuciyarta za ta iya fitowa waje tsabar bugu. Muryar Zahira ta ji daga bayan tana cewa, "Wani har yanzu baka samu turaren ba?" Ganin Bilkisu ya sa ta ɗan yi shiru kafin ayan kan ayan ya maida idanuwan shi kan nata. Gabaki ɗaya juyo har ya fara manufarta, haka kawai ta ji zuciyarta ta lalace da ganin Bilkisu tsaye da mijinta. Kuma suke tattaunawa? Ta bai baki ta tare da watsa Bilkisu a rara. A fili ta furta, "Sa akuyar ɗaure." Bata karasa ba ta bi bayan mijinta da ya riga ya wuce. Islam ce ta leko daga wani layi daban da ta shiga tana cewa, "Bili, me kika tsaya yi ne? Ni fa na rasa abin da kike so a cosmetic." Murmushi yake ta saki lokacin da ya wuce. Ita kuma Islam ce ta jiyo ganin ta yi saranda bata ba ta amsa ba. Dafatan da ta yi ne sa ta yi murmushi ta ce, "Islam, kayan kwalliya na fa suna fin kaya na tsada dama. Ki zaɓi kowanne kawai, in ya so daga baya na sayi wancan ko a hankali ne, tunda babba ya hana ni taɓa ATM card ɗin can." A rana Islam ta wasa mata ta ce, "Allah ki faɗi wanda kike so, ko yanzu in kira babba a waya direct, ba ma Daddy ko Abban Yola ba." Ta magana da iyakar gaskiyarta. Tura baki Bili ta yi kafin a hankali ta faɗa mata. A take Islam ta fara haɗa mata cosmetic da ya shafi kamfanin. Sai da ta gama tasbili na binta a baya kafin ta ce, "Yauwa, wannan ai sun isa kafin wata 3 a kawo lefe, ko ba haka ba?" Harara ta watsa a Islam ɗin. Waro ido Islam ce ta ce, "Idan mutum ya ga dama idanuwansa su faɗo ƙasa." Islam bata san ana yi ba, murmushi kawai Bili ta tana girgiza kai. Sai kuma ta ce, "A kukuturu mu je please, mun shanya yaya mu fa tun ɗazu." Islam ta ce, "Wallahi ba za mu tafi ba sai na ji di chocolate kuma da sunan ki, gwara ki sani, in ba haka ba yaya kwacewa zai yi." Taskuwa Bili na faɗin, "Ni dai kan ba a min sharri, ido na biyu in yi shiru. Gara ma mutum ya sani." A shekarar Islam ta ce, "Ya ba mana matar yaya, please." Dariya suka saka tare suna isa wurin chocolate ɗin. Sosai Islam kuwa ta jidi chocolate kamar yadda ta faɗa, yayin da Billy ta ɗauki ɗaya kawai a hannunta suka nufa raba cikin plaza ɗin. Daga can suka hange shi sai yana duba agogo. Ganin su yasa ya watsa masa rara ya ce, "Da kun zauna minti 2 ba zan ƙara a nan ba, za ku neme ni ku rasa." Billy ta ce, "Sorry ya ga wacce ta ajiye mu, surutu ya fi shopping ɗin yawa." Islam ta ce, "Ni fa Allah mutane sun dame ni. Haka kawai Allah ya tsaga mutum baki sai ana shi magana. Ke in ba kya son surutu, wani can yana nema." Mushfik na miƙa ATM card ɗin shi ya ce, "Mara kunya, gaba na kike maganar saurayi ko? Ni da ke abba ya aurarwa ma ko mutane za su huta." Baki ta tafe ba tare da ta jiyo ga Bilkisu da ke bayanta ba. Ta cewa Mushfik, "In yaya ƙyale ni in yi, gwara kai da Aishanka." Ita ma Bili ta gudu da zuciyar yayana. Ni ai ba zan zauna haka kawai ba gaskiya, ni ma babba zan je na samu. Auren nan nake. Haɗa idanuwa da suka yi da ayan saboda juyowar da ta yi sa sauran magana ta makalewa cikin makogaranta, sai ta fara zara idanuwa kamar an tare bera a lungu. Dariya sosai ta kama Bilki sosai dai bata yi ba murmushin da ta yi tun fara magana Islam ya ƙaraso wurin, sai dai saboda bata jiyo ba.
Shine bata san da zuwan shi ba. Harara ya watsa mata, da sauri ta dokar da kanta ƙasa. Mushfik da ya gama biyan kuɗi ya ce, "Kun gama ne kuma?" Girgiza kai a ne tare da cewa, "Kai ka Mushfik, wani irin wane ka zauna kuke wannan shirman da yaran nan ne?" A sanye yake magana ba tare da zafi ba. Mushfik ya ce, "Ina ruwanka? Sai kawai dan an ce kana wa ba za ka yi hira da kannanka ba? Aka gaya maka kowa ma irin ka ne? To ni kuwa ba haka nake yi ba. Kai dai sarkin muskilanci na 'yan duniya, sai kai ta yi." Tsaki ya ja mai tsawo kafin ya jiyo yana kallon Islam. "Ba aure kike so ba? Dama akwai masinja na, mata biyu kacal gare shi da yara bakwai, yana neman ta uku ya ƙara. Sai kawai ba shi ke a haɗa da na shashashin yayin nan naki gabaki ɗaya." Yana kaiwa ne ya gaba ya miƙa ATM card ɗin shi saboda Zahira da ta ƙaraso wurin da tulin kaya a hannunta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa ai saurare lafiya.